Menene mata suka fi tsana a cikin soyayya?
Ƙarya.
Na tsane ka, ba ni ba kai.
Wallahi akwai abin da ke shirin faruwa ne. Akwai matsala gaskiya.
Ko na faɗa ko ban faɗa ba, kin san ina son.
Irin wannan ai sai ka tsinka mana su.
Dan Mijina, a stepson is child that deserves to be taken and treated like unbiological son. But to some women, the reverse is the case.
Na gaji da wannan bautan wahalan da nake.
Farasa Production comes through with another complicated love saga. Dan Mijina.
Ka shigo, ina son yin magana da kai.
Ba zan shigo ba.
Idan baka saurare ni ba, ba zan taɓa bari ka samu kwanciyar hankali ba.
Dan Mijina. She married his father as a wife, and after the passing away of her husband and biological father to her stepson,
Dakata da Allah! Wacce ba ta gane tsakanin ɗa da uba.
She tried to replace her dead husband with his son.
Kina magana da Haris ne, ɗan gidan Alhaji Rabiu, tsohon mijinki a da.
Wannan yaron da yake damun shi ne haka? Ko dai budurwarka ce?
Why and how this caricature attitude is observed? Find out in Dan Mijina.
Ina ga da ka ɗan dakatar da wannan batun magana auren.
Wa ya kashe min aure na, ba kai ba ne? Kace in rabu da mahaifinka zaka aure ni? Yanzu kuma ka zo ka ringa faɗan wannan saboda kana gabanta?
A hakan kika ce kin yi da zaki aure ni, kina ga ba matsala?
Allah dai ka nuna mana wannan rana.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Dan Mijina.
Idan kika yi ƙoƙarin rusa min aurena, wallahi sai na yi sanadiyar rushewar rayuwarki.
Dan Mijina. And introducing Abdul S. Bond. Dan Mijina.
Kai, kada, kai, kada ka ta mana, baka ji ne?
Dan Mijina. Story screenplay Abdul S. Bond.
Ku ne maki. Ka bashi ya mare ni.
Dan Mijina. Produced by Chairman Jibrin Costume and directed by Mubarak GY. Dan Mijina. Coming soon.